Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Yan uwa na wannan majamu'a mai tarin albarka na Asrarul Alawiya. To barkanmu da wannan rana. To kamar yadda akwai darasi da muka yi a baya wanda ake muka yi magana akan ashkul jinni, matsala ta iska, wanda mun ba wa mutane daman cewa masu matsala na ashik, ashik yana sa toshewan harkoki, yana sa rashin samun mustajaba, yana sa rikicewan al'amura. Da kaga mutum al'amuran suna tafiya lafiya kalau, sai ga komai ya rikice, an fahimta ai. Sannan kuma sai ka ga mutum yana samun kasala wajen ibada. In abun da ya shafi ibada ne, ko sallah ko karatu, za ga mutum yana fama da ganda da kasala. Amma idan ya dawo ɓangare da a ce zai yi ta chatting ne a da wayarsa ko yana kallo ko makamantan wannan, to za ka ga zai iya ɗaukar lokaci mai tsawo ba tare da ya gaji ba. To duka wannan kaɗan daga ashik kenan. Yana sa kuma mafarkin jini, ruwa, jariri ga mata da dai sauransu, rikicewan al'ada duka yana sawa. Sannan idan mace tana da ashik, to yana toshewa mijinta ƙofofin samun arziki, don in ɗaya yana da ɗaya bai da ma, yakan shafan ɗaya, wanda mugun ciwo ne shi. To shi iska, in an ce aljani, ya danganta kalan su. Aƙalla malamai suka ce, ya Allah, aƙalla kalan aljani, aƙalla kalan su 14. To wannan sirri ne zan bayar, wanda wannan sirri ana tasarrufin shi da dama, wanda da daman mutane idan na musu bincike aka gano matsalolinsu aka magance musu, wasu nakan ba su shi su yi amfani. To ya danganta daga yanayin yadda za a yi tasarifi da shi. Zan ba da shi ne akan matsalan jinnu. Jinnu kuma kowane iri ne. Idan mace tana fama da jinnu, ko mutum ko mace ko namiji, to ana rubuta shi yadda aka gan shi nan, sai dai a je kwamfuta a yi photostat ɗin shi. In aka yi photostat, to tsakiyar takardan akwai inda ake da ɗan fili wajen ya arhamar rahimin ɗin nan. To anan za ka sa sunanka da na mahaifiyarka, sai kuma ka dawo layi na ƙasa daga inda aka sa arhamar rahimin, wannan layi mai kama da sakandamin, sai ka irga ka ce ɗaya, biyu, uku, huɗu, layi na huɗu kenan. Sai ka je ƙarshen sa za ga an sa Allahumma ishfi bi shifa'ika. To anan sai ka sa sunanka, sai ka dawo layin ƙasa farkonsa shi ma za ka ga akwai fili a gurin, sai ka sa sunan mahaifiyarka nan. To na in mun aka sa sunan marar lafiya din, to sai a naɗe. In mace ce sai ta sa shi, ta yi laya ta sanya shi a kanta. In namiji ne shi ma dai ya dawo layin yana tattare da shi. In dai matsalan jini ne, in Allah da za a samu kariya daga gare su, sai dai wanda suke jiki kuma to ba za su fita ba. Shi yasa ake son daman kafin a yi, to ya dawo mutum son samu ko da don wannan dafa'i ne kuma jalabi ne, kuma akwai, kamar yadda na faɗa, akwai tasrifat da dama da ake da shi, amma na ba da shi akan jinnun ne saboda wasu bayanan suna da tsawo gaskiya. Wannan akan matsala ta iska, ko mutum firgita, ko yara suna firgita, ko kai babba ne in kana wasu muggan mafarkai, to ana rubutawa a sa suna, sai a sa shi a ƙarƙashin filon da za ka ɗaura kanka. In yaro ƙarami ne kuma a ƙasa masa a ƙasan shimfiɗansa. To in Allah ya yarda daga ranar ya daina razana, ya daina firgita kenan, insha Allah rabbi. To wannan kenan. Kamar yadda a baya muka ce daman duk masu matsala na iska ko na rashin samun ijaba wajen addu'a ko kuma al'amuran mutum sun rikice da sauransu, mun ba da dama muka ce za mu yi mutum 30 bincike, wanda bincike ne mai tsari, wanda mun ce dama ana ɗan kashe kuɗi dan ana binciken, saboda akwai abun da ake amfani da shi guda uku, biyu sai da su ake, ɗaya ba sayarwa ake ba, sai a bincika wa mutum. Amma daman shi bincike ne wanda ba lalle ba dole, babu lalle ba dole. In mutum ya ga yana da buƙata, to fakat ana iya bincika masa. Kuma an bincika wa mutum, za a cire masa sunan Allah da ya dace da shi, da kalan turaren da ya kamata yana shafawa, da babbar ranar sa'a shi, da komai da komai. Dukkan matsalan da aka gani na mutum, to za a faɗa masa matsalar rayuwarsa kaza da kaza da kaza ne, sai ya nemi magani. Duk inda ya ga dama zai iya neman magani. Mu daman bincike bayar a masa, an fahimta? Yauwa. Sai kuma ga waɗanda suke ba da aiki na social media, wanda suke bamu da wanda suke baiwa wasu daban, da ma mu kanmu gabaki ɗaya. Wannan faɗakarwa ce zan yi amfani da wannan dama ne, wanda wasu sukan ba da ayyuka na roƙon Allah, wani sai ya ga an masa aiki buƙata bata biya ba. To har ga Allah, wani ya yi aikin, wani in ka bashi aiki zai maka tsakani da Allah, in ka ga buƙata bata biya ba, to ba daga shi bane ba, Allah ne ya jarrabe ka, ya jarrabe shi. To saboda haka shi ma ba ƙarfinsa bane, ba dabararsa bane, ba iyawansa bane ba, yi ne na Allah. An gane? Kai da ka bada aiki na roƙon Allah, in ka bai mutum aiki ya maka aiki akan addu'a, in ma ya buɗe ma al'amura, in ma taurarinka, in ma ijaba, in ma komai, to ka gane in ka bashi to kai ma ka gama naka, shi ma yi ne nasa, ba kwata maka zai a gurin Allah ba.
To kai kuma da aka baiwa aiki ka yi, to kai ma ka tsaya ka yi naka aikin domin Allah. Idan ka yi sai buƙata bata biya ba, to kai ka fita haƙƙi a gurin Allah. Saboda duk wanda muka yi mu'amala a nan yanar gizo ko a zahiri muka haɗu ko a ina muka haɗu, to gobe kiyama Allah sai ya mana hisabi tare. Duk wanda kai mu'amala da shi, to tabbas Allah sai ya muku hisabi. To in mutum ya baka aiki baka masa ba, to wannan kuma tsakaninka kai da shi za ku yi tsayuwa a gaban Allah. Ko ka masa ko baka masa ba, wannan sai kun tsaya gaban Allah, Allah muku hisabi. In Allah aka tambaye ka Allah bashi kai aikin da aka baka, to fakat kai ka samu hujja a gurin Allah, ka samu matsira. Sai dai Allah ne bai biya buƙata ba. Kaga wannan kuma yin sa ne, ja'alarsa ce. To insha Allah. Sannan kuma kamar yadda idan muka yi audio, to wasu sukan ɗauka su yi amfani da wannan dama sai su yi ta yaɗawa, su ce su ne suka yi audio nan, dama sun yi wasu alƙawarin za su kawo musu sirrukan nan da sauransu da sauransu. To shi yasa wasu sukan bibiyan su wannan ta private. Dan akwai lokacin da na ce za mu yi wa mutane bincike akan mallakar ruhani, mu gani mutum zai iya mallakar ruhani a rayuwarsa ko ba zai iya mallaka ba. Sannan in mutum zai mallaka, wani kala fi dacewa da shi. Har na ce wani in ba zai mallaki ruhani ba, to akwai hanyar da ake bi a sada shi da ruhanai, amma ba wai zai yi magana da su ba, za su shiga cikin al'amuransa ne, sai da duk abun da ya niyya zai ke ganin haɓaka da ci gaba a ciki. To a wannan wasu sun yi da amfani da wannan daman, wasu suka ta bin su private, don wasu sun min screenshot ɗin irin maganganun da suka yi, in audio ne kuma an turo min wasu. To gashi gashi da gaskiya abun kan babu daɗi. Shi yasa nakan ba da lamban waya, yadda in kana magana da mutum ka ga ba wannan lamban ba ne, to lallai ba da ni kake magana ba. In dai abban muhaddasa ne kan, sai dai wani abban muhaddasan daban. Lamban da nake WhatsApp da ita, ko kira ko WhatsApp, ita ce 090 3161 4201. Wannan ita ce MTN ɗin da nake WhatsApp da ita, kuma ana kira da ita. Akwai Zain, amma Zain ɗin ban cika yin WhatsApp da shi ba. Ina yi shi ma, amma ban cika yi da shi ba. Shi yasa nake ba da wannan MTN, nima da shi nake yanzu. An fahimta? To duk wanda yake buƙata in a masa bincike ne, in ma mene, in ma asirin da muka bayar ne bai gane ba, mutum yana iya tambaya. In ma wani abu ne mutum yake buƙata, to duka yana iya yi. An fahimta? To Allah sa mu dace, Allah ya datar da mu. Allah kuma ya amsa mana bukatunmu albarkacin manzon Allah da iyalan gidansa tsarkaka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.